Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da 'yan uwa ake ta ƙoƙarin shirye-shiryen muƙabala, inda ranakun da aka sa, inda ranar da aka sa za a zauna muƙabala tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da malaman Izala Jos yake ta karatowa. A yanzu haka Dr. Idris Dutsen Tanshi ya samu goyon bayan wani malami daga ƙasar Nijar, inda shi wannan malami ya fito ya tabbatar da duniya cewa ma gaba ɗaya ma babu wani hadisi da yake nuna cewa sakin hannu a sallah ya halatta, inda ya nuna cewa kaf malaman, kaf sahabbai gaba ɗaya sun za su yi sallah riƙe hannu suke yi. Da sauran maganganu da wannan malamin ya fito ya yi, duk ya yi ƙoƙarin ya ruguje gaba ɗaya hujjojin da malaman ƙungiyar Izala One, wato Izalar Jos, suke kawowa, wanda suke nuna cewa suna da hujjojin su a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacce da ya nuna cewa sakin hannu a sallah ya halatta. Shi wannan malami ya fito ma ya ce gaba ɗaya babu wannan hadisin gaba ɗaya, amma insha Allah an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacce shi wannan malami ya fito ya rushe gaba ɗaya hujjojin su a nan malaman ƙungiyar Izala Jos da sauran maganganu da ya yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ko mutum ya zo ya sallah hannu saki, wannan duk kuskure. Ba annabin da ya taɓa sallah hannu saki, babu shi, babu annabi. Dukkan annabawan da Allah ya aiko in suna sallah runguma hannu suke, haka annabi ya gai alaihi salatu wassalam. Kuma annabi alaihi salatu wassalam cewa yake mu taron annabawa an muna umarni in mun zo sallah mu ɗauki hannun dama mu ɗora akan na hagu. In ka saki hannu dan Allah ga ya muna da sunnar wa kai aiki? Ha? Da sunnar wa kai aiki? Ka samu mata da mahita. Amma dai runguma hannu shi ya tabbata daga annabi. Duk wanda ba shi ba alaihi salatu wassalam to bai tabbata daga annabi ba alaihi salatu wassalam. Za a zo a ce ma Ibnul Qasim ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Duk waɗannan ba Allah ya aiko maka su ba. Wa Allah ya aiko ma? Annabi aka aiko maka alaihi salatu wassalam. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kyaukyawan koyi kuna da shi game da annabi alaihi salatu wassalam. Da haka da annabi za a ce haka yake bi cikin sallah ya ɗora hannu saman kai, wallahi da haka za mu, saboda shi Allah ya ce mu koyi da shi. Amma wani ya rungume hannu haka a cikin sallah, kai ka zo ka saki, an zo lahira Allah ya tambaye shi kai wa ya saka rungume hannu, ya ce hadisi ne gashi daga manzo Allah alaihi salatu wassalam. Kai kuma aka ce wa ya saka? Ka ce wa? Ha? Shina jin yunwa? Zai yi wannan bayanin, satuktabu shahadatuhum wa yus'aluna. Mutum zai wannan bayanin ka ce wai annabin yunwa ce yake shi, to kai ma ka jin yunwan man ka riƙe, ba shi kenan ba? Ba gaskiya ba ne, ƙarya ce wallahi akai ma annabi alaihi salatu wassalam cewa wai cikin shi ne ke ciwo ko yunwa. Wannan babu shi a karatu, kitabun ra'asi ne tsantsa. Kuma yanzu abun ma hankali ma ne bai kamawa. Kuma yanzu misali in ya ji yunwa ne, wato duk salloli guda biyar kullun yunwa yake ji, duk salloli guda biyar. Ha? Kuma tsawon shekarun da yana sallah duka haka yake yi, duk yunwa yake ji ko wata sallah shi da a wannan sunna ce, ba wannan ba ruwanmu da ƙungiya mu izala me, ba ruwanmu da ƙungiya. Kawai annabi ne yayi haka, to kawai ka rungume. Ko kahiri kaga yana yin haka, kar ka ce ni ba zan yi ba saboda kahiri na yi, to ballantana musulmi. Wannan na daga cikin abin da ke halaka da yawa daga cikin mutane. In ya kalli wata ƙungiya wadda bai so tana wani abu, sai ya ce to shi ba zai yi ba. To inda za ka halaka shi ne in annabi ne ce ya yi abu fa alayhi salatu wasalam. To kuma su waɗannan ƙungiyar yanzu ba suna sallah ba, to barin sallar za ka yi? Jahilci ne wallahi, jahilci ne kawai, jahilci ne kawai. Imam Malik ma da ake rawaitowa da gare cewa ya taɓa sallah ya saki hannu, abin da malamai ke cewa radda ya haka din an dake shi ne har ba iya daga hannayen shi ya rungume su. Sannan ko da gangan Imamu Malik ya haka, wa hashahu, ko.
Da gangan yayi da Annabi da Imamu Malik da Annabi alaihi salatu wassalam da al-Imam Malik rahimahullah, cikin su wane ne Allah ya ce kai koyi da shi? Annabi aka ce kai koyi da shi. Imam Malik da kanshi cewa yake inna ma ana basharun ukhti'u wa usib, ni wa dan adam ne, ina daidai ina kuskure, fanzuru fi ra'ayi fa kullu ma wafaqa al-kitaba was sunnata fakhudhu bihi. Duk abun da ya dace da Qur'ani da sunna ku bincika cikin ra'ayina, wanda ya dace da Qur'ani da sunna ku yi riko da shi, wanda ya saba ku aje shi gefe. Yace idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi, in dai hadisi ya inganta to hadisin nan shi ne mazhabata. Kuma shi da kanshi ai yana da littafi Muwatta, a cikin Muwatta babi sukutum da guda Imam Maliki ya ce babu wad'i al-yadi ala al-ukhra fi as-salah, babin da ke nuna in an zo sallah akan ɗauki ɗaya hannu a ɗora kan ɗaya a cikin sallah. Sahal ibn Hunayf radiyallahu anhu yake cewa mun kasance ana muna umurni, wato a zamanin Annabi kenan alaihi salatu wasalam, cewa in muka zo sallah mu ɗauki ɗaya hannu mu ɗora akan ɗaya. Ko natsuwa in ka rungume hannu zaka ji kahi natsuwa, hatta natsuwa wallahi. Amma ga mutum yana sallah yana wani gengedi haka yana saki hannu, me wannan? Saba ma sunnar Annabi ne alaihi salatu wassalam. Dukkan annaba kuma haka suka yi sallah, suka rungume hannunsu.
To alhamdulillah ‘yan uwa, an ji yacca shi wannan malami ya fito ya goyi bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi akan rigima da ake yi tsakanin ƙungiyar Izala Jos da Dr. Idris Dutsen Tanshi, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi yake faɗi cewa riƙe hannu su ƙungiyar Izala Jos da suke sakin hannu a sallah da gaba ɗaya wannan ƙauyanci ne. Riƙe hannu a sallah shine sunna, inda shi wannan malami an ji shi gaba ɗaya ya ce ya fito ya ruguje ma maganan ma cewa akwai wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya nuna cewa ya halatta a saki hannu a sallah, Annabi ya taɓa yi ko sahabbai, an samu wasu sahabbai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke sakin hannu a sallah. An ji dai irin maganganun da ya. To yanzu dai magana za mu iya cewa wannan malami yana nema ya mai da hannun agogo baya kenan. Za mu gani dai ko me yanzu malaman ƙungiyar Izala Jos za su ce a game da maganganun wannan mutumin, wannan malami da ya faɗa. Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV. Na ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.